Mu je daji soja to mu je daji maza. Akwai aiki gare mu sai mun dage ƙwarai. In mun dage.
Jama'a, barkamu da wannan lokaci, ranar Subdu 16 ga watan Maris a shekara ta 2024, filinmu na Mu Lura Mu Gane a bisa kan gidan Rediyo Sahara jihar Agadas da kuma 'yan uwanmu abokanmu a Najeriya, Hausar mu TV mai albarka. Jama'a, Muhammad Ataka ke sallama zuwa gare ku. Barkamu da wannan lokaci.
Gudu soja ba mu sha baya. Daji mu je daji maza da kayan yaƙi maza. Guguwa ce soja in ta taso ta rufe maza. Soja maciji ne kai wanda ba a yi wa zago. Gaban makiyanka in ka zo za ka yi zartuwa. Soja wandan ƙarfe ne wanda ba tsaye ba zama. Sojan Nijar.
To madalla, jama'a, barkamu da wannan lokaci, sai in ce kuma barka da kishirwa, barka da buɗe baki ga waɗanda yanzu suka buɗe baki. Wannan shine shiri na farko ga watan Ramadana. Kafin in ci gaba jama'a, sai in nemi gafara gare ku saboda za ku ji muryata ta ɗan karyu kaɗan. Na samu 'yan mura, wato 'yan majina ta kama ni. Kun san a nan ƙasashen Turai, musamman Amurka, muna cikin lokaci wanda muna sallama da sanyi zuwa zafi. A yau kwana biyu a yi zafi, kwana biyu a yi sanyi. Kun san Amurka ma jihohi ne. Muna cikin jiha wadda ta Pennsylvania, jiha ce wadda ake sanyi ƙwarai, amma ya fara tafiya. Dan shi za ku ji ni a wani lokaci na yi ɗan tari, sai ku ɗan gafarce ni jama'a. Madalla. Jama'a, barkamu da wannan lokaci. Kuma sai in ce barka da Allah ya nuna mana wannan wata mai rahama, wata mai albarka na Ramadana. Allah Ubangiji kuma ya ba da ladan ibada da ake nan ana yi. Wannan azumi da muke nan muna yi, Allah ka ba mu ladansa. Saboda shi ne za na fara a yau bisa kan zancen shi azumin da kansa. A wannan lokaci kowace shekara, 'yan uwana 'yan Nijar, muna cikin matsala wadda ba kaɗan ba. Wata na Maris a jamhuriyar Nijar wata ne wanda ake irin tsananin zafi, wanda kuma a cikin shi ne ake azumi. Idan kai ba cikakken musulmi ba ne, baka mai tsoron Allah, da ket za ka yi da ini ɗaya a azumi. To amma kuma kusan da abu guda. Allah da ya ɗan Nijar ya yi shi musulmi wanda ya iya ɗaukar wahala kowace iri ce. Yau ɗan Nijar ban ga irin wahalar da bai iya ɗauka ba. Babu, saboda Ubangiji Allah ya ba shi zuciya cikakka ta musulunci, wadda duk abin da ya zo a bisa kansa ɗan Nijar za ka ga ya yi ƙoƙari ya sabke shi da zafi da wuya, wallahi tallahi. Wannan shi ne yasa nake so in ce a kowace shekara a daidai wannan lokaci ina mamaki ganin cewa sai a fito a talabijin, a rediyo, ana kukan cewa 'yan kasuwar jamhuriyar Nijar sun ƙara kuɗi bisa kaya a lokacin azumi. Allah mangi, Allah na tuba. Wannan shine na farko. Ku gaya mini wace shekara ce aka yi a Nijar wadda aka ce alhamdulillahi 'yan kasuwar Nijar ai sun rage kuɗi, azumi ya zo a rage kuɗi. Ku gaya mini. A cikin tarihin Nijar babu, ban gani ba. Ni dai a rayuwata ban gani ba. Kenan menene na komowa har yanzu ana nan ana cewa kayan kasuwa sun kara kuɗi, 'yan kasuwa sun yi kaza? Wai 'yan kasuwan nan Kiristoci ne? Daga nan Amurka suka tashi ko daga Faransa suka zo suka girka kasuwanci a Nijar? 'Yan uwanmu ne ho musulmi, 'yan uwanku ne musulmi kamar ku. To, musulmi ɗan uwanka na gallaza ma, me zaka ce? Ina zaka kai kukanka? Wurin nasara zaka kai kukanka? Sai ka dogara ga Allah ko? Allah shi ɗaya ne kawai ya kamata ka dogara gare shi. 'Yan kasuwan Nijar ba yau ba suka fara haka, ba yau aka fara haka ba. Arziki kullum a cikin wannan wata ake neman shi a Nijar, ku lura da haka. Wannan shi ne zai sama ku wani lokaci ku tsaida zagin kafirai. Wallahi wasu kafiran kuna zagin su. Musulmi suna wani abu da wani kafiri ba yi. Saboda zan ba ku misali ɗaya. A ƙasashen kafirai, Ƙasar ga da muke ciki musamman, a kowace shekara akwai sallar Kiristoci da ake yi, ko wadda ake ce ma Noel, ko a Turan a Ingilishi a ce Christmas. Wannan watan na Christmas wata ne wanda duk inda adda kwai inci maka ce, in kayan sawa ne, in mine ne, an rage kuɗi. Har rana suka fidda ɗaya. Akwai wata juma'a da suke ɗauka suke cewa baka juma'a, Black Friday, Black Friday da English. Duk abin da zaka zuwa ka saye jikka guda $100 zaka sayan shi. So dan mine ne suke haka? Kantuna ne fa. Masu kantuna ai masu arzikin ƙasar ne ko? Masu arzikin ne, manya-manyan 'yan kasuwan ne. Su ne suka ba da umarni kowace shekara duk inda suke da kanti a cikin ƙasar nan, duk kantin ma ku sabke, ku rage kuɗi. Wannan shine a matsayina na musulmi da nake magana. A ganina in ni musulmi ne, in su musulmai ne, sai in ce kamar zakka ce suke huddawa. Kamar dai zakka ce. To, kafirai ma sun rage a lokacin sallolinsu, a lokacin ibadodinsu. Mu musulmi a lokacin nan muke neman arziki ga 'yan uwanmu. Ba na so in yi dogon jawabi don kad a ga laifina ko ba gaskiya ba, saboda abin ya isa. Walakanci da ake ma ɗan Nijar ya isa. Nigerian abin da ake mishi ya isa. Wallahi, amma Nigerian a yau, ɗan Nijar a yau, Allah ne ke bayan shi. Abin da muke gani a yau yana faruwa a Nijar. Kamar Allah yana nan yana ceto ɗan Nijar. Billahi lazi ɗan Nijar a yau sai ya zama kamar Dubai. Kusan da haka nan. Irin walakanci da wahala. Ba a raga mishi ba. Iko bai raga ma ɗan Nijar ba. Ɗan kasuwa bai raga ma ɗan Nijar ba. Kowa bai raga ma ɗan Nijar ba. Ana cikin azumi. Abin masarufi ya maka wuya. Ka zo gida babu wuta. Ga tsananin zafi, masibar zahi, in kana da kuran ma wuta babu. Kuma gwamnati bata fito ba ta ce maka dalilin da yasa wutar na ake ta cire har yau ba a gaya maka ba. Eh? Ministan da ke kula da harkokin wutar lantarki na Nijar har yau bai huto ba ya ce ma 'yan Nijar ga matakin da muka ɗauka. Mun san ba za ku samu cikakken wuta ba, amma gashi abin da muka ce, ga abin da za mu yi, ga abin da za mu yi, mu sauƙaƙe harka. An nada sabuwar minista har yanzu mace ce, ba mu ganta ta fito ta yi magana ba. Dan menene? Ba a hutuwa a gaya ma 'yan Nijar a musu jawabi. A jajiberan azumi ina kallon talabijin na Mali da na Burkina, saboda a yau koyi za mu yi da 'yan uwanmu guda biyu, saboda mu yau Hassan da Usaini ne da wane ne na uku ban sani ku cece ni anan. To mu ƙasashen ga guda uku koyi ya kamata mu yi. A Burkina na ga minista ya fito ya yi magana, wuta za mu kaza za mu kaza. Eh? Mali sun fito, minista ya ce wuta za mu kaza za mu kaza. A Nijar kun ga wani ya fito muku zancen wutar lantarki? Babu. Babu wanda kawai ku ta kanku. Bai kamata ba. Lamine Zeine, ka sha kunnen ministrorinka. To, tsadar kaya, an ce tsadar kaya gashi, gashi ba ni son shiga wannan zance saboda shi wannan port na Benin an ɗarme mishi gindi, akwai wanda suka ɗarme mishi gindi. Amma ni wannan porkin na Benin ba kamar shi ba nike bisa kan ababen da na ji walakancin da aka ma 'yan Nijar. Kuma bisa abin da zani magana da shi na biyu zan komo a nan bisa kan Benin. Ku yi hankali da iyakar Benin. Saboda kuna tsammani za mu samu sauƙi ga kayan da za su shigowa Benin, amma mu yi hankali. Wannan ƙasa a yau tana nan tana karɓar 'yan Faransa. Shi ne zai sa in koma shafi na biyu, inda a cikin wani rahoto da shugaban gidan talabijin na rediyo da talabijin na Nijar Kulubale ya yi, akwai wani shafi da ya nuno inda ya nuno zirga-zirgar jiragen ƙasar Faransa a samaniyar ƙasar Benin. Su sabka su tashi a cikin ini guda, jirgi biyar, shida, takwas suna tashi, su sabka su tashi. Me suka zo yi? Wannan zai nuna cewa ana nan ana wata makalkashiya. Ƙasar Benin ba mu da matsala da 'yan Benin ko kaɗan, amma mu yi hankali da iyakan nan ko an buɗe ta. Kuma wannan port na Benin mun ji irin walakancin da ake ma 'yan kasuwar mu in suka zo transporter mu, haraji duk wanda ya zo sa a musu walakanci su biya. Dan Nijar bai da gardama, a sa kaza su biya, a sa kaza su biya. Dan shi in aka zo ya mai, in aka zo gari ruwa a ƙara ma 'yan Nijar kuɗi bisa kaya. Alors que an ce a Lome ba haka bane. Wannan waton layi ne wanda ban san shi ba ƙwarai, al'amarin commerçant transporteur ban gane ba, amma na san dai akwai sauƙi, akwai tsawo amma akwai sauƙi. To, a shekaran jiya a cikin kwanakin nan Wato Prime Minister namu na Niger ya sadu da wata tawaga ta ƙasar Amurka. Wannan tawaga ba ƙaramar tawaga ba ce, cikakkar tawaga ce, saboda tawaga ce wadda take kumshe da sakataren ƙasar Amurka mai kula da al'amuran wajen, mataimakiyar sakataren ƙasar Amurka mai kula da al'amuran Afirka. Ta zo kuma da shugaban rundunar sojojin ƙasashen Afirka a duk Amurka a Afirka. Sun zo. To, da suka zo, saboda Allah da Annabi, sau biyu, ku saurare ni, sau biyu suka sadu da Lamine Zeine. Sau biyu. Yanzu, ku gaya mini, duk saduwar da suka yi da Lamine Zeine, me aka faɗi? Kun ji labari, kun ji kaɗan? Komi ba a faɗi ba. To dan mine ne a kulliyomin aka yi wani taro, aka wani abu, 'yan Nijar ba a gaya musu? Ya un problème sérieux de communication. 'Yan Nijar suna da ƙishirwar samun cikakken labari daga magabata. Bai kamata ba kullum in ina magana sai in ɗauki misali da Mali da Burkina. Wallahi in kuje ya sabka a biron Premier Minister na Mali ko shugaban ƙasar Mali, za ku ji abin da ya kai kujen nan, menene ya kai shi can wurin, menene ya tattauna da shugaban ƙasa, menene ya tattauna da Premier Minister. A ce mana tawaga Amurka so biyu ta sadu da Premier Minister, ba a ce komi ba, ba a faɗa ma 'yan Nijar komi ba. Bai kamata ba mu tsaya kullum muna sauraron social media, sai Facebook, sai WhatsApp, sai sauransu, kuma gobe ku ga laifinsu. That's not right. That's not right. Mu yi hankali da fake news. Fake news baya da kyau. Mu yi amfani da kafofin labaranmu. Muna da télévision privée au Niger, radio privée au Niger, radio nationale au Niger. Bai kamata ba a yi wani abu kullum sai mun ji kishim, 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 kishim. Je le répète chaque fois. Bai kamata ba. A huto a gaya ma 'yan Niger me aka yi. A ƙarshe, kamar yadda na saba daidai wannan lokaci, jama'a 'yan Niger, Niger tana cikin hanya wadda ita ce mafita. Duk da abin da ake faɗi, duk da maƙarƙashiyar da ake na ana yi, maƙarƙashiya gabas da yamma, gusun da arewa. Saboda wannan bayin Allah sojoji CNSP, soji 15, tunda wani ya ƙilga su, Allah ma albarka tunda ka ƙilga su. Eh, a ganinka. A kama musu. A kama musu. A lokacin da Muhammad Ataka yake magana a nan Amerika yana lahiya lau, billahi lazi soji yana filin daga. Ni ina nan ina ɗimi ina magana. Soji yana can filin daga domin tabbatar da kwanciyar hankalin ƙasar ga ta Nijar. Domin mu tashi lafiya, mu yi azumi lafiya, mu sha ruwa lafiya. To, menene zai hana mana? Don Allah, don Annabi, mu kama musu, mu ga inda za su. Ko da yake tun da suka zo, sun nuna mana matsayinsu, sun nuna mana abin da suke nufi, sun nuna mana kuma inda za su kai Nijar. Allah ya sa su kai Nijar a wurin alheri. Salamu alaikum, sai makon gobe.
Tashin hankali,